وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 344 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Za mu karanta babi na 12 a kitabun nikahi a yau insha Allah, shine babun riba, babun raba'i, shine babi na 12, daga hadisi na 1158 zuwa hadisi na 1168 insha Allah. Wannan babi yana karantar da hukunce-hukunce da suka shafi shayarwa, wato renon yaro. An Aisha ta radiyallahu anha qalat, an karɓo hadisin daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, la tuharrimul masatu, tsotson mama ɗaya, wal masatani, da tsotson mama sau biyu, baya shigar da haramcin aure a tsakanin mace da wanda ta shayar. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da la tuharrimu. Hadisin akhrajahu Muslimun, al-Imam Muslim ya fitar da shi, yana babu fil massa wal massatayn, ya yi masa babi musamman al-Imam Muslim, shine hadisi na 1450. To wannan hadisin ya taho ta riwayar sahabbai biyu ne, da ita Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Ummul Fadli. Ummul Fadli ita ce matar Abbas bin Abdul Muttalib, babban manzon Allah. Ana kiranta Ummul Fadli, mahaifiyar Abdullahi bin Abbas. Sunanta Lubabatu bintul Harisi. Ita ma ta ruwaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan hadisai guda biyu sun taho a jere a Sahihu Muslim. Wannan hadisin na Aisha shine hadisi na farko, hadisin Ummul Fadli shine hadisi da ya zo a bayan shi, wato shine hadisi na 1451. Kuma hadisin Ummul Fadli ya taho da riwayoyi daban-daban. A riwayar Ummul Fadli anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, la tuharrimul imlajatu wal imlajatani, imlajatu wal imlajatani, a maimakon almasatu wal masatani, kuma ma'anarsu ɗaya ne, babu bambanci. Idan aka ce al'imlaja, ma'anarsa almassa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsotson mama sau ɗaya baya shigar da haramcin aure a tsakanin mace da wanda ta shayar. Annabi ya ce tsotson mama sau ɗaya ko kuma sau biyu. Akwai riwaya kuma da ta zo, riwayar Ummul Fadli, take ba da labari anna rajulan min Bani Amir bin Sa'sa'ata, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nabi Allah, hal tuharrimu rab'atu alwahidatu? Ya ce, ya Rasulallah, shin raino ɗaya yana shigar da haramcin aure a tsakanin mace da wanda ta shayar? Raino ɗaya, kaga arrabu'a a maimakon almassa. Kuma duka suna hadisan suna jere a Sahihu Muslim. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, raino ɗaya, saboda mace ta raini yaro sau ɗaya, idan mace ta yi rainon yaro sau ɗaya, wannan baya shigar da haramcin aure a tsakaninta da shi wannan yaron. Da sannan akwai wata riwayar har yanzu ta Ummul Fadli wanda Abdullahi bin al-Haris ya rawaito, ya ce inna Ummul Fadli haddasat anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce, la tuharrimu ar-rab'atu aw ar-rab'atani.
Manzon Allah ya ce raino ɗaya ko raino biyu ba sa haramta aure a tsakanin mace da wanda ta shayar. Kaga tsotso ɗaya da kuma raino ɗaya duk sun taho a ƙarƙashin babi ɗaya. Sannan akwai riwayar Ummul Fadl har yanzu, ta ce da khala a arabiyun ala nabiyillah, akwai wani balaraban ƙauye ya taɓa shigowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi baiti, a lokacin Annabi yana gidanta. Wato Annabi ya taɓa zuwa gidan Abbas baffansa. Ita matar Abbas take ba da labari, ita ce Ummul Fadli, ita ce mahaifiyar Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Faƙala, wannan balaraban ƙauye ya taho neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa ai Annabi yana gidan Abbas, sai ya taho. Da ya shigo sai ya ma Annabi tambaya, ya nabi Allah, inni kanat li imra'atun, ya ce ya kai annabin Allah, ina da wata mace, wato yana auren wata mata. Fatazawwajtu alaiha ukhra, sai na auro wata matar kuma akan wannan. Kaga yayi mata biyu kenan. Ya dama can yana da mata, sai ya auro wata. Fa za'amat imra'ati al'ula, sai ita mata ta farko sai take korafin annaha arba'at imra'ati alhudusa raba'a aw rab'atayn. Sai ita mata ta farko take korafin ai ta taba shayar da, ta taba renon ita mata ta biyu din. Mata ta farko take korafin ta yi renon mata ta biyu, renon sau ɗaya ko sau biyu. Saboda haka yasa hankalinsa ya tashi. Da can yana auren mata guda, ya ƙara wata mata, sai ta uwar gidan nashi take cewa ai amaryar taka na taɓa renonta sau ɗaya ko sau biyu. To sai ya ga zama bai kama shi ba, ya taho neman manzon Allah. Aka ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan Abbas. Da ya taho yake tambayan manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuharrimul imlajatu wal imlajatani. Manzon Allah ya ce reno ɗaya da reno biyu ba sa haramta aure a tsakanin mace da wanda ta shayar. Kaga kenan zai zauna da waɗannan matan nashi halal ne. Don uwar gidan ta taɓa renon amaryan, kaga ya nuna cewa amaryar tashi yarinya ce, uwar gidan kuma sun daɗe da ita. Take korafin ta taɓa shayar da ita wannan amaryan sau ɗaya ko sau biyu, sai manzon Allah ya ce wannan ba zai haramta aure ba. To wannan shine abin da hadisin ne yake karantar da mu. Ashe ba kowane shayarwa mace za ta yi ma yaro a ce haramcin aure ya shiga tsakaninta da shi wannan yaro ko kuma ‘ya'yanta ba. Sai hadisi na gaba, wa anha, kuma an karbo hadisin daga ita Aisha, wannan lamirin yana komawa gare ta har yanzu. Radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, qalat, Aisha tace qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzurna, ku riƙa dubawa, man ikhwanukunna, suwaye yan uwanku. Yake gaya ma Aisha, ku riƙa dubawa suwaye yan uwanku, wato ku riƙa bincike da kyau. Fa inna marraba'atu min almaja'a, manzon Allah ya ce saboda shi raino yana tabbata ne idan ya kasance a dalilin yunwa, shine min maja'a. Idan aka ce almaja'a ana nufin yunwa. Wannan ya zo ta fassarar Ibn al-Asir, yana littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na farko shafi na 316. Almaja'a maf'alatun min al-ju'i. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza rada'a imra'atun, idza rada'a imra'a la yahrumu alaiha bidhalika rada. Idan mace ta shayar da yaro, wannan shayarwan baya haramta aure a tsakaninta da wanda ta shayar da shi, sai an yi la'akari da irin shayarwan da ta yi ma yaro.
Wato innal ladhi yahrumu min ar-rada'i, wani irin shayarwa, wani irin reno ne yake haramta aure a tsakanin mace da wanda ta shayar? Li'annahu lam yarda'uha, ya ce inna ma huwa alladhi yarda'u min ju'ihi. Renon da yake iya haramta aure a tsakanin mace da yaron da ta shayar shine renon da ya kasance a dalilin yunwa, min ju'ihi wa huwa tiflu, yaro ya kasance yana jin yunwa, mace ta bashi nono ya sha saboda wannan yunwa. Ya'ani, wato abin da annabi yake nufi, innal kabira idza rada'a imra'a la yahrumu alaiha bidhalika rada'a. Idan aka samu babban mutum sai mace ta shayar da shi, wannan shayarwan baya haramta aure a tsakaninta da shi. Li'annahu lam yarda'uha min al-ju', saboda ita wannan matar ba ta reni shi wannan mutumin a dalilin yunwa ba. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajen Aisha yake gaya mata wannan kalma. Akwai abin da ya faru, shine yasa ya ce muttafaqun alai. Hadisin yana sahih Bukhari, yana sahih Muslim. In ka dubi Sahihul Bukhari, babu man qala la rada'a ba'da hawlaini, la rada'a ba'da hawlaini, reno baya tasiri a bayan shekara 2 daga haihuwar mutum. Shine hadisi na 2647, musamman ya masa babi akan haka. Yanda abin ya faru, an Aisha radiyallahu anha, Aisha ta ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam da kala alaiha, wata rana annabi ya shigo gida, wa inda ha rajulun, sai ga annabi ya tarar da wani mutum a gidan. Faka'annahu tagayyara wajhuhu, kamar fuskar manzon Allah ta canza. Wato annabi bai ji daɗi ba, bai ji daɗin ya shigo ya ga wani mutum ba. Faka'annahu kariha zalika, wato kamar manzon Allah ya kyamaci abin da ya gani. To da ganin haka sai Aisha ta yi magana. Faqalat, ta ce innahu akhi ya Rasulullah, wannan da ka gani dan uwana ne. To shine sai manzon Allah ya ce unzurna man ikhwanukunna, ku dai duba suwaye yan uwan naku, saboda tunanin sun sha nono ɗaya. To ba kowane irin shayarwa ne yake haramta aure a tsakanin mace da namiji ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu inna marrada'atu min al-maja'a. Musamman al-Imam Muslim ya masa babi, reno yana tabbata ne kawai ta dalilin yunwa. Shine hadisi na 1455. Aisha ta ce a Sahihu Muslim kenan, dakhala alayya Rasulullah, manzon Allah ya shigo gida, wa indi rajulun qa'idun, sai ya tarar da wani mutum yana zaune a gidan. Fashtadda zalika alai, wannan abu ya tsananta ga manzon Allah, wato annabi ya samu tsanani, bai ji daɗi ba. Wa ra'aytul ghadaba fi wajhihi, na ga fushi a fuskar manzon Allah. Qalat, tace fa qultu, sai nace ya Rasulullah, innahu akhi min ar-rida'a, wannan da kake gani dan uwana ne ta hanyar reno, wato mun sha nono ɗaya da shi. Qalat, fa qala, sai annabi ya ce unzurna ikhwatakunna min ar-rida'a. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim. Hadisin da ya zo a Bulughul Maram riwayar al-Imam Bukhari ce. Sahihu Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unzurna ikhwatakunna min ar-rida'a, ku dubi yan uwanku ta hanyar reno. Wato akwai haɗari game da tunanin wani ɗan uwanka ne ta hanyar reno, wato fiye da haɗari da ake samu kasancewa ta hanyar dangantaka. Domin hanyar dangantaka abu ne mai sauƙi, babanku ɗaya, kaga kenan ƙaninka ne ko wanka ne, wannan abu ne mai sauƙin ganewa. Amma ta hanyar reno yana da haɗari. Mai haɗarinsa? Saboda ba kowane reno ne yake haramta auren ba. Kaga renon yana da ƙa'ida, amma idan aka ce wane ƙaninka ne, babanku ɗaya, kaga wannan ɗan uwanka ne kai tsaye, abu ne mai sauƙin ganewa. Amma ta hanyar reno dole sai mutum ya tantance, saboda an ce ka sha nono ɗaya da wane, wannan bai isa hujja ba, sai an tantance. Shine abin da manzon Allah yake faɗa. Shi yasa annabi ya ce unzurna, ku duba da kyau su waye ƴan uwanku ta hanyar reno.
To sai annabi ya ce fa inna marrada'atu min al-maja'a, reno yana tabbata ne kawai ta dalilin yunwa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu inna marrada'atu min al-maja'a, hadisi na 1455. Ibn Hajar a sharhin da ya yi riwayar al-Imam Bukhari a Fathul Bari a mujallar 9 shafi na 49 ya ce wal ma'ana, abin da annabi yake nufi, ta'ammalna, kusa lura da kyau, ma waqa'a min zalika, hal huwa rada'un sahihun bi shartihi. Idan aka ce ka sha nono ɗaya da wance, to ya kamata ka yi bincike, wannan renon da aka yi reno ne ingantacce, ya cimma sharuɗa? Ashe renon yana da sharaɗi. Ba wai kawai saboda mace ta shayar da yaro shi kenan wannan yaron aure yana haramta, wannan shayarwa yana haramta aure a tsakanin yaron da ita ko ‘ya'yanta ba. Akwai sharuɗa min wuqu'ihi fi zamanin raba'a. Na farko akwai lokaci, lokacin renon. Idan wannan lokaci ya wuce, ko da ta shayar da yaron bai da tasiri. Sannan na biyu akwai yawan renon. Idan ta shayar da yaro bai kai yawan da shari'a ta ƙayyade ba, nan ma kuma bai haramta aure ba. To kaga akwai sharadi. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce unzurna, ku riƙa dubawa, don waɗannan sharuɗa ba kowa ya san su ba. Kaga kenan akwai zamanun raba'a da kuma miqdarur raba'a. Lokacin da aka yi renon akwai bukatan a san shi. Na biyu fa yawan renon, yawan renon da aka yi ma yaro. Fa innal hukma alladhi yansha'u min ar-rada' innama yakunu idza waqa'a ar-rada'u al-mushtarak. Reno da yake da tasiri shine renon da ya cimma sharuɗa waɗanda suka tabbata daga manzon Allah. Shine ya ce ar-rada'atu allati tasbutu biha al-hurma wa tahillu biha al-khalwa. Reno da yake halatta namiji ya keɓe da wata mace koko ya haramta aure a tsakani, hiya haisu ya kunu radi'u tiflan. Sai manzon Allah ya bayyana sharaɗi daga na farko, sharaɗi na farko game da wannan reno, ya kasance wanda aka rene shi ɗin tiflan, jinjiri ne, jinjiri ne aka rene shi. Wannan shine sharaɗi na farko. Lisaddi jaw'atahu, ya kasance lisaddi laban jaw'atahu, ya kasance jinjiri an ba shi nono, wannan nonon ya magance yunwansa. Li'anna ma'idatahu da'ifa, saboda tumbin jinjiri yana da rauni, tumbin jinjiri yana da rauni ba kamar na babban mutum ba ne. Yakfi hallaban, nono kadai in ya shiga tumbin jinjiri ya ishe shi. Saboda haka zaka ga yaro yana kuka, da an bashi nono sai ya shiru. Wannan nonon ya wadatar ma tumbinsa, saboda tumbin yana da rauni, baya buƙatar wani abu mai nauyi. To kaga kenan dalilin wannan nono yaron wato yunwa da take tare da shi ya rabu da ita. Wa yanbutu bizalika lahmuhu, kuma a dalilin wannan nono da aka bashi tsokar jikinsa tana toho, tsokan jikinsa tana toho saboda wannan nonon kadai. Fayasiru ka juz'in min al-murdi'a, saboda haka idan mace ta ba ma jinjiri nono, wannan lokacin da yaro yake kuka ta ba shi nono ya sha har ya daina kuka har ya sake wannan nonon, to wannan nonon ya kashe yunwarsa. To kaga ya cimma wani yanki na sharaɗi da ake so. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce minal maja'a, ta dalilin yunwa. Idan shayarwa ya magance yunwa, kaga dan mace ta ba babban mutum nono ba zai magance yunwarsa ba. Shine abin da manzon Allah yake ishara akai. Ashe akwai sharaɗi game da nonon da mace za ta ba ma yaro a ka'ida. To a wannan lokaci idan har yaro yana kuka, mace ta ba shi nono ya sha, kuma har ya kai ga sake wannan nono da kansa, to kaga kenan ya kashe mar yunwa. Shine minal maja'a, abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Fa yasiru ka juz'in min al-murdi'a. Saboda haka wannan yaron da shi da matar da ta rene shi sai zamanto kamar yanki guda ne, kamar jiki ɗaya suke da shi, saboda ya amfana da jikinta ta dalilin nononta, tsokar jikinsa ya toho har ya iya kashe yunwa. Fa yashtariku fil hurma ma'a auladiha. Saboda haka nan take da wannan yaron da yaran da ita ta haifa da kanta, hukuncin su guda ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ka'annahu qala, kamar abin da annabi yake ce ma Aisha, la rada'ata mu'tabara illa al-mughniya anil maja'a. Abinda annabi yake ga ma Aisha kenan, babu reno wanda ake la'akari da shi sai fa renon da ya magance yunwa, awil mut'ima min al-maja'a, ko a ce renon da ya zama a dalilinsa an samu ciyarwa, wato ta dalilin wannan yunwa da yaron ya samu. Sai mu je hadisi na gaba har yanzu. Wa anha, kuma an karɓo hadisi daga Aisha har yanzu radiyallahu anha, qalat, Aisha ta ce, ja'at Sahlatu bintu Suhailin. Sahlatu wata mata ce ana kiranta Sahlatu bintu Suhailin, ta zo ta samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tana da tambaya, tana da damuwa. Faƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, inna Saliman, ta ce Salim maula Abi Huzaifa, yantaccen bawan mijinta, mijinta shine Abu Huzaifa, asalin sunansa kenan yanda aka san shi, da alkunya aka san shi. Yana daga cikin daɗaɗɗun sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutumin Makka ne, ya musulunta tun farkon bayyanar manzon Allah, da shi da matarsa suka yi hijira suka koma Habasha. A can matarsa ta haifi yaro ya masa suna Muhammad. Suka daɗa hijira suka dawo suka tarar da manzon Allah a garin Madina. To tun yana Makka akwai abin da ake ce ma attabanni, ya yi riƙon wani yaro da ake kiransa Salim, ya riƙe shi a matsayin ɗansa, duk da cewa ba ɗan shi ba ne. Larabawa suna haka a zamanin jahiliya, wanda shi ake nufi da attabanni, kamar yadda manzon Allah shi ma ya yi riƙon Zaidu a matsayin ɗansa, alhali ba shi ya haife shi ba. To shine matar Abu Huzaifa ɗin ta zo da damuwa, ta ce, ya Rasulallah, inna Saliman, shi wannan yaro Salim da suka riƙe a matsayin ɗansu, maula Abi Huzaifa, take kira ‘yantaccen bawan Abu Huzaifa, ma'ana fi baitina, yana zama a gidanmu, wato yana tare da mu a cikin gida ɗaya, tunda yaro ne, yaro ne suka riƙe har ya girma ya zama mutum. Wa qad balaga ma yablughu rijal, to yaron nan ya isa iya inda maza suke isa. Wato abinda take nufi, yaron ya girma, duk abinda baligi yake da shi yanzu yaron yana da shi, har gemu yana da shi. To wannan abun sai ya zama yana damun mijinta, tunda asali yaro dai ba nashi ba ne, ya riƙe shi ne, yaro ya girma, kuma gashi musulunci ya haramta attabanni. Saboda haka ba magana cewa ka riƙe ɗan wani ya zama ɗanka, wannan babu shi. Ko da ka yi riƙon yaro kana da ladan riƙonsa, amma dai wannan bai zama ɗanka ba. Tunda bai zama ɗanka ba, kaga kenan ba zai ɗauki hukuncin 'ya'yanka ba. Kamar ɗanka kana iya zama a gida ɗaya da shi, amma yaron da ba kai ka haife shi ba, yaron da ba kai ka haife shi ba, riƙonsa kai bayi da wannan hurumin. To saboda haka mijinta hankalinsa yana tashi, baya jin daɗi ya shigo ya ga wannan yaro gashi babban mutum a gida ɗaya suna tare. Shine ta zo ta samu Annabi take gaya masa ga damuwar. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ardi'ihi, ki shayar da shi. Idan kin shayar da wannan yaron, ya ce ta harumi alaihi, kina haramta gare shi. Ki shayar da shi, idan kin shayar da shi kina haramta gare shi, ya zama tamfar ɗanki. Saboda haka kaga zai iya zuwa ya zauna da ita a gida, wannan babu laifi, kamar yadda za ta zauna da ɗanta. Hadisin rawahu Muslim, al'imamu Muslim ya rawaito shi, yana babu raba'atil kabir, Musamman ya masa babi renon babban mutum, sunan babin kenan. Shine hadisi na 1453. To yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, dan ya taho da riwayoyi daban-daban. An Aisha qalat, Aisha take ba da labari, ja'at Sahlatu bintu Suhailin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahlatu bintu Suhail ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalat, ta ce, ya Rasulullah, inni ara fi wajhi Abi Hudhaifa, ina ganin ɓacin rai a fuskar mijina Abu Huzaifa, min dukhuli Salimin, yanda Salim yake shigowa gidan nan, sunan yaron Salimu, to yanda yake shigowa, shi wanda ya riƙe shi ɗin ransa bai masa daɗi ba. Mai dalili? Saboda musulunci ya haramta attabanni. Amma ba don musulunci ya haramta attabanni ba zai damu ba, saboda a da a jahiliya sun ɗauki riƙon yaro, in ka riƙe yaro da shi da ɗanka sun zama duk ɗaya ne. To gashi Allah ya saukar da ayoyin Alkur'ani yana nuna cewar ba ɗaya ba ne. Ba shakka akwai lada in ka riƙe ɗan wani, amma dai bai zama tamfar ɗanka ba. To tun da haka ne kuwa, idan mijin ya shigo, saboda ƙarfin imani ya ga Salim a gidan, ransa sai ya ɓaci, saboda yana ganin suna saba ma Allah a zaman da suke a wannan gida, suna saba ma Allah. Kaga rayuwar sahabban Annabi Muhammad, su sahabbai suna auna zaman da suke, ina ne muka dace da sunna, ina muka saba. Kuma a kullum suka gano inda suka yi kuskure, to ƙoƙari suke yi su gyara. Allah ka samu iko da su. To da ta zo ta samu Annabi ta ce, to ya Rasulullahi, ga wannan damuwa. To sai manzon Allah ya ce, ardi'ihi, ki je ki shayar da shi. Faƙala, sai ta ce, wa kaifa urdi'uhu wa huwa rajulun kabirun, ta yaya zan shayar da shi gashi babban mutum? Take cewa Annabi yana ma da gemu, ya zan yi in shayar da shi? Fatabassama Rasulullah, sai manzon Allah ya murmushi. Wa qala, sai Annabi ya ce, qad alimtu annahu rajulun kabirun, ai na san babban mutum ne. Manzon Allah ya ce mata, ai na sani babban mutum ne, duk da haka na ce ki je ki shayar da shi. To har ma akwai riwayar da ta zo da take cewa wa kana qad shahida Badran, ya mahalarci yaƙin Badar. Kaga kenan ba yaro ne wanda za a bashi mama dan kankani ba, ya mahalarci yaƙin Badar. Akwai riwaya ta Aisha da ta zo, anna Saliman maula Abi Hudhaifa kana ma'a Abi Hudhaifa wa ahlihi fi baitihim. A wannan riwayar Aisha ta ce Salim yana zama da mai gidansa shine Abu Huzaifa da iyalansa a gida ɗaya. Fa'atat yani ibnatu Suhailin, sai matar Abu Huzaifa ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, ta ce, inna Saliman qad balaga ma yablughu rijal wa aqala ma aqalu. Salim yanzu ba yaro ba ne, yanzu Salim ya kai duk iya inda maza suke kaiwa, kuma hankalinsa ya kai iya duk inda hankalin maza ke kaiwa. Saboda haka kenan ya isa mutum. Wa innahu yadkhulu alaina, amma duk da haka yana shigo mana gida, kuma a gida ɗaya muke zama. Wa inni adhunnu anna fi nafsi Abi Huzaifa min zalika shay'an, ina ganin shi mijina akwai alamar ransa bai masa daɗi ta dalilin shigowar da yaron nan yake yi. Fa qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce mata, ardihi taharumi alaihi, ki rene shi, idan kin rene shi kin haramta gare shi. Wa yazhab alladhi fi nafsi Abi Huzaifa, idan kin rene shi to wannan bacin rai da yake tare da Abu Huzaifa zai rabu da shi. Saboda dama imani ne, yarda da hukuncin Allah da tsoron a saba ma Allah, shi yasa Abu Huzaifa bai jin daɗi idan ya ga wannan yaron ya shiga gida, yana tsoron suna saba ma Allah a wannan gidan. Saboda haka yasa Annabi ya ce idan kika ba ma Salim nono to shikenan ya zama tamfar ɗanki, saboda haka wannan ɓacin rai da yake tare da mijinki zai kau. Faƙala, sai ta ce, inni qad arda'atuhu. Faraja'at, ta dawo ta samu manzon Allah. Da ta dawo sai ta ce, ya Rasulullahi, na rene shi din.
Fa zahaba alladhi fi nafsi Abi Hudhaifa, kuma ba shakka bacin rai da yake tare da mijinta wato ya rabu da shi. Kenan an zauna lafiya a gidan tun da tare ni Salim. To amma babu riwayar da zaka samu wacce take nuna ga yanda ta rene shi. Saboda haka ba wai kama shi ta yi ta kwantar da shi kamar jinjiri ta ba shi nono a bakinsa ba, a'a, babu wani hadisin da ya nuna. Illa dai in ka dubi sharhun Nawawi ala sahihu Muslim, yana juz'i na 10 shafi na 26, malamai suna cewa la'allaha halabatu, ta matsa nonon nata ne a wani kwano, thumma sharibahu, sai ta bashi sai ya sha, min gairi an ya masa sadiha, ba tare da ya taba ainihin mamanta ba, walal itaqad basharatuhuma, kuma ba tare da jikinsu ya haɗu ba. Wannan abin shine abin da ta aikata. To daga nan shikenan sai wannan hukunci ya kawo. To wannan dalilin da yasa Ibn Hajar ya kawo wannan, saboda kaga ya kawo mana hadisi a baya, ya kawo mana hadisai guda biyu a baya. Waɗancan hadisai suna karo da wannan hadisin. Hadisi na farko, manzo Allah yana cewa tsotso, a wata riwayar yana cewa raino ɗaya baya wadatarwa. Shine hadisin farko da ya kawo mana a wannan babi, cewa reno guda baya wadatarwa, baya haramta, baya shigar da haramcin aure a tsakanin mace da wanda ta shayar. Na biyu, annabi ya ce renon da yake da tasiri shine renon da ya kawar da yunwa. To kaga duka waɗannan baka haɗa su da wannan labari na Salim. Labari na Salim yana karo da wancan. Abin da yasa ya kawo, saboda dama aikin Ibn Hajar kenan a littafin Bulugul Maram, ya gaya maka adillatul ahkam, me dalilin hukunci kawai. Wannan yasa aka samu sabanin fahimta a tsakanin malamai. In ka dubi Zadul Ma'ad a mujallar na 5 shafi na 593, akwai malaman da suke ganin wannan hukuncin da ya faru da Salim hukunci ne da an goge shi, ba a aiki da shi. Ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa hukunta wannan ga matar Salim, ita ce Sahlatu bintu Suhaili. Manzon Allah ya hukunta ta ba Salim nono, idan ta bashi to shi kenan ya zama tamfar ɗanta, kuma sau ɗaya ne, don hadisin bai nuna mana ta bashi sau biyu ko sau uku ba. Sau ɗaya ta bashi, ta dawo ga manzon Allah take gaya mar ga abin da ya faru, manzon Allah kuma ya tabbatar da wannan ya zama tamfar ɗanta, saboda haka yana iya shiga gida. Akwai malaman da suke ganin hadisin an goge shi. Babu shakka a farkon musulunci Allah Tabaraka wa ta'ala yakan saukar da hukunci saboda dacewa da wannan lokaci, daga baya kuma sai ya goge shi. Wannan shi ake ce ma annasikh wal mansukh, yana ta sashin hadisan manzon Allah kuma yana ta sashin ayoyin Alqur'ani. Zaka samu wata ayar Alqur'ani an saukar da ita, daga baya an goge ta, ko dai an goge hukuncin gaba ɗaya ko an goge ta da hukuncin gaba ɗaya. To haka ma hadisan manzon Allah. Da sannan akwai waɗanda suke ganin kuma wannan hukuncin ya tsaya ga ainihin wato Abu Huzaifa da matarsa. Wannan hukuncin ya taƙaita gare su, babu wani wanda aka taɓa yi ma hukunci irin haka, kuma gaskiya ne. Saboda inda za ka dubi hadisan manzon Allah gaba ɗaya, ba za ka taɓa samun irin wannan misalin ba. Wannan shine kaɗai abin da ya faru, kuma ba a sake samun abin da ya biyo baya irinsa ba, ba a taɓa samu ba. To saboda haka sai malamai suke gani wannan hukuncin ya taƙaita ga Abu Huzaifa da matarsa Sahalatu da kuma shi Salimu yaron riko da suke tare da shi. Don haka wannan hukuncin bai shafi kowa ba, su kaɗai ne. To shine Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad yake tabbatar da gaskiya game da wannan hadisin, yanda malamai suka yi ta ƙoƙarin su haɗa waɗancan hadisai gaba ɗaya, saboda idan aka samu hadisi kashi biyu, wannan hadisi yana karo da wancan, kar ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya, ka yi ƙoƙarin haɗa su ka yi aiki da su, shi fi dacewa. Sai idan ya gagara, to sannan sai a dubi wanne ne hukunci na ƙarshe, sai a yi la'akari da shi, ko wanne ne hukuncin da ya fi samun inganci.
Ta wajen riwaya akwai yadda malamai suke rinjayar da hadisi akan wani hadisi idan an samu hadisai sun yi karo da juna. Ibn al-Qayyim ya ce inna haditha Sahla laysa bi mansukhin wala maqsusin wala amin fi haqqi kulli ahadin. Ibn al-Qayyim ya ce wannan hadisin, labarin da ya tabbata game da Abu Huzaifa, ba a goge shi ba, sannan kuma bai taƙaita ga Abu Huzaifa ɗin ba, duk da haka kuma bai shafi kowa ba. Ya ce bayani shi zai gamsar da kai a kai. Wa inna ma huwa rukhsa lil haja. Saboda haka abin da ya tabbata shine sauƙi ne Allah ya kawo idan an samu wata tsananin buƙata, liman la yastaghni an dukhulihi alal mar'a, ga mutumin da babu makawa dole ya shiga ga mace, ba yanda za a yi, ba shi da wata mafita, to wannan yana iya zama larura gare shi sai ta yi hakan. Saboda haka ita Aisha da ta ruwaito wannan labarin tana aiki da wannan hadisin. Don haka Aisha takan sa 'yan uwanta su ba da nono ga wani babba idan tana da buƙatar ta zauna da shi, ko dai karatu ko yana da wasu tambayoyi, wanda ya faru ba shakka a rayuwarta. Ita ta yadda ana iya renon babban mutum saboda wato ƙiyasi, kwatanta aiki da hadisin Abu Huzaifa. To abin da ya faru zamanin shi wannan Salim ba shi da wata gata illa Abu Huzaifa da ita wannan mata Sahala, ba shi da wata gata in ba su ba. Idan aka raba su yana shiga wani hali. Manzon Allah sai ya masa wannan hukunci. Shine bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya, ya zama larura babu makawa, to sai manzon Allah ya masa wannan hukunci. Ya shaqqu ihtijabuha anhu, idan aka ce za a raba ta da uwar goyonsa to rayuwarsa za ta shiga wani hali, wato shi halin Salim ma'a imra'ati Abi Huzaifa. Fa mislu hadha al-kabir idza arba'athu lil haja athara raba'uhu. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to irin wannan yanayi ko da zai auku nan gaba ya zama an samu irin wannan abin da ya faru da Abu Huzaifa, kasancewar raba su da wannan yana iya wato samar da wahala ga wannan yaro ko kuma ya shiga wani hali, to don an yi wannan hukuncin ba laifi ba ne. Wannan shine, wannan ita ce fahimtar Ibn Taymiyya, kuma ita ce fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wato sun yi ƙoƙarin su nuna cewa larura tana iya halatta haka ɗin, amma idan babu larura to haramun ne. To in ka dubi Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram lita al-Imam San'ani, shi ma yana da wannan fahimta akan cewar ana iya aiki da wannan hadisi idan an samu larura da ta yi kama da larurar da ta auku ga gidan Abu Huzaifa game da Salim. Duk inda aka samu wannan larura ana iya irin wannan hukuncin, wato kenan ba a shafe hukuncin ba. Kuma ba shakka in ka dubi littafin Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujalla na 34, shafi na 57, Ibn Taymiyyah ya yi magana a kai ƙwarai ko, ya ce arraba'ul muharrim ma kana fil haulaini, shi ma ya tabbatar da asalin hukuncin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Shi yasa Ibn Hajar ya fara kawo asalin hukunci. Menene asalin hukunci? Arraba'ul muharrim, reno da yake iya haramta aure, shine ma kana fil haulaini, ya kasance daga haihuwan yaro kafin yaron ya wuce shekara 2. To idan aka yi wannan renon zai yi tasiri a jikin wannan yaro. Wannan shine asalin hukunci. Fa inna tamamar raba'i haulani kamilani, kamar yadda zo a Suratul Baqara aya ta 233, wal walidatu yurbi'na auladahunna haulaini kamilaini. Wanda shine bayanin Allah. Allah maɗaukaki ya ce uwaye za su yi renon ‘ya'yansu shekaru 2 ne cikakku. To babu shakka renon yaro haka ɗin ne aka fi so. Shi yasa Allah ya ce liman arada an yutimma raba'a, ga wanda yake so ya cika reno. Shi yasa akwai malaman da suke ganin Ko da yaro ya iya cin abinci, kar ka yi saurin raba shi da nono, ka bar shi ya shekara 2, saboda wannan shine abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Ka bar shi ya cika shekara 2. Me yasa Allah ya ce kamilaini? Kaga inda Allah ya tsaya akan haulaini, magana ta samar da ma'ana. Misali, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini, magana ta samar da ma'ana. Uwaye su shayar da 'ya'yansu shekara 2. Me fa'idar cewa kamilaini? Kaga taukidun ne. Allah yana ƙarfafa wannan shekara 2. Me yasa Allah ya ƙarfafa? Saboda akwai wata albarka. Akwai wata albarkar da mu ba za mu iya sani ba, amma babu shakka akwai albarka. To duk da haka Allah bai tilasta mana mu cimma wannan albarkan da take shekaru 2 ɗin ba. Shine sai ya ce liman arada an yutimma raba'a. Kaga ashe idan ba a kai shekara 2 ba, reno bata cika ba. Shi yasa Allah ya ce yutimma, liman arada an yutimma raba'a. Duk da cewar halal ne a yaye yaro kafin ya shekara 2, amma dai an yaye shi bai cika reno ba. Domin idan kana so yaro ya cika reno, ka bar shi ya shekara 2, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shekara 2, waɗannan shekaru guda 2 daga haihuwan yaro zuwa lokacin da ya cika shekara 2, wannan tsakanin shine idan an shayar da yaro, shayarwan yake tasiri. Wannan shi ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Wa ma kana ba'da tamamin raba'a. Sai Ibn Taymiya ya ce to amma idan aka ba ma yaro nono a bayan reno ya cika, yaushe ne reno yake cika? Yaro ya shekara 2. Sai ce falaisa minar raba'a, wannan ba renonsa aka yi ba, an dai ba shi nono ya sha, amma ba a kiransa da cewar an rene shi. Wali hadha kana jumhurul ulama wal a'immatil arba'a wa ghayruhum ala anna rada' al kabir la ta'asira lahu. Saboda haka akasarin malaman sunna da manyan mazhabobi huɗu ɗin nan, mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad da al-Imam Shafi'i, idan yaro ya wuce shekara 2 don an ba shi nono, wannan nonon baya tasiri a jikinsa. Saboda haka baya samar da haramcin aure a tsakaninsa da wacce ta ba shi nono ko kuma 'ya'yanta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله
Alhamdulillah. Kamar yadda muka ce, wannan labari na Abu Huzaifa, Aisha Allah ya kara mata yarda tana aiki da hadisin. Aisha tana aiki da wannan hadisi. Saboda haka ita Aisha tana ganin har yanzu idan mace ta shayar da babban mutum, wannan shayarwan yana tasiri. Tana da wannan fahimta saboda abin ya faru a gidanta. Sahala ta zo gidanta ta tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da matsalar da ta shafi Abu Huzaifa da kuma ɗan da ya riƙe shi ne Salim. Saboda haka ita Aisha tana aiki da wannan fahimta. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin I'lamul Muwaqqi'in, ba kamar yadda ya magana a littafin Zadul Ma'ad, haka Ibn al-Qayyim yakan yi, zaka samu yayi magana a littafansa daban-daban. Yana mujallar na 4 shafin 264, ya ce lam ya akhudh biha aksaru ahli ilmi. Ibn al-Qayyim ya ce idan ka dubi tarihin musulunci zaka ga mafi yawan malamai ba su ɗauki fahimtar Aisha ba. Mafi yawan malamai ba sa aiki da fahimtar Aisha akan cewa har yanzu idan mace ta shayar da babban mutum baligi, wannan shayarwan yana tasiri. Akasarin malaman suna ba su ɗauki da wannan fahimta. Wa qaddamu alaiha ahadisa, sun kawo dalilai, malaman suna sun kawo dalilai waɗanda suke nuna cewar wannan hadisin na Salim, labarin Salim, abin da ya auku gare shi ya tsaya kansa, abu ne wanda ya takaita a kan shi saboda waɗancan hadisai. Shi yasa ya kawo hadisan a wannan babi a littafin Bulugul Maram, ya ce min tauqitir rida al-muharram. In ka dubi hadisan da suke wannan babin zaka ga annabi ya ƙayyade renon da yake iya haramta aure a tsakanin mace da wanda ta shayar da shi. Annabi ya sa ƙa'ida. In ka dubi waɗannan hadisan da muke karantawa, akwai ƙa'ida wanda za mu karanta wasu, wasu ma sun wuce. Na ɗaya, kasaratuha, hadisai da suka zo da bayanin ƙa'ida game da renon yaro suna da yawa. Wan firadu hadisi salimin, amma hadisin Salim shi kaɗai ne. Hadisin Salim shi kaɗai ne. Har abada duk iya bincikenka ba za ka samu wani mutum wanda annabi ya masa irin wannan hukuncin ba in banda Salim, shi kaɗai ne. Labarinsa shi kaɗai ne. Amma hadisai da aka samu daga manzon Allah waɗanda suke nuna akwai ƙa'ida game da shayar da yaro suna da ɗimbin yawa. To kaga kenan ba zai yiwu a ɗauki hadisi guda a yi watsi da hadisai masu yawa ba. Na biyu, anna jami'a azwajin nabi, sauran matan Annabi Muhammad, khala Aisha, in banda Aisha ita kaɗai, sauran matan manzon Allah duka suna da fahimtar cewa idan mace ta shayar da babban mutum, wannan shayarwan baya tasiri. Wato ita Aisha ita ce kaɗai ta riƙe wannan fahimtar fi shakkin man'i, amma duka sauran matan manzon Allah suna da fahimtar cewa mace in ta shayar da babban mutum, wannan shayarwan baya tasiri. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce na huɗu, anna rada al-kabir la yunbitu lahman wa la yanshuru azman. Idan mace ta shayar da babban mutum, wannan nono da ta bashi baya wato tsirar da tsokan nama a jikinsa, ba kamar jinjiri ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa idan aka ba ma jinjiri nono, wannan nonon yana zama sababin da ya sa jikinsa yake girma. Saboda haka za ka ga jinjiri yana ƙiba. Mai dalili? Saboda nono da yake sha. Idan mahaifiyar ba ta da nono, sai ka ga yaro yana ramewa. Ashe wannan nonon shi yake tsirar da wato tsokan jikin yaro. Amma idan babban mutum ne mace ta bashi nono, wannan nonon ba zai tsirar da komai a jikin shi ba. Wala yanshuz azman, sannan kuma ba zai ƙarfafa kashin babban mutum ba. Fala tahsulu bihi al-ba'diyya allati hiya sababu tahrim. Saboda haka ba zai samar da wani tasiri a halittar babban mutum ba Wanda samar da tasirin shine ya zama dalilin da ya sa aka samu haramcin aure a tsakanin mace da wanda ta shayar da shi. Na biyar, annahu yuhtamal anna hadha kana mukhtassan bi Salimin wahdahu. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce in ka dubi wannan labari na Salim zaka gane kamar yadda akasarin malaman suna suke cewa mas'ala ce da ta shafi Salim shi kadai, kuma haka yana faruwa. Ka samu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hukunci ga wani shi kadai banda sauran al'umma saboda sauƙi gare shi don wani yanayi da ya shiga. To su suna ganin wannan matsala ce da ta shafi Salim kadai. Wali hadha lam yaji zalika illa fi qissatihi. Saboda haka yasa ba a samu labarin wani mutum da irin hakan ya faru da shi ba. Na shida, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai ranar da manzon Allah ya shigo gidan Aisha ita kanta, wanda ita kanta ta ba da labari kuma mun karanta. Wa inda ha rajulun qa'idun, ga wani mutum yana zaune a gidan. Manzon Allah da ya shigo, fashtadda zalika alaihi wa ghadiba, abin ya tsananta ga manzon Allah, annabi ya samu bacin rai. Sai ta ce innahu akhi min ar-raba'a, ya Rasulullah, wannan mutumin da ka gani dan uwana ne ta hanyar reno, mun sha nono ɗaya. Fa qala, sai manzon Allah ya ce unzurna man ikhwanukunna min ar-raba'a, ku dai duba suwaye ‘yan uwanku ta reno. Sai manzon Allah ya ce fa inna marraba'atu min al-maja'a, saboda reno mai tasiri shine wanda ya magance yunwa. Ita Aisha da kanta ta ruwaito wannan hadisi. Saboda haka sai malamai suka ce a kaga annabi yana nuna kenan idan reno bai magance yunwa ba, wannan renon baya tasiri. To renon da zai magance yunwa kuwa shine wanda aka yi ma jinjiri shi kadai. Babban mutum wannan renon baya magance masa komi. Hadisi muttafaqun alai. Wa fi qissati Salimin maslakun akhar, wa huwa anna hadha kana mawdi'u haja. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa to ko da abin ya faru ga Salim, abin da aka samu kamar fahimtar Ibn Taymiya, larura ta sa annabi ya hukunta haka gare shi a halin larura kaɗai, saboda haka ba zai zama hukunci da za a yi kiyasinsa da sauran mutane ba. Fa'iza da'at hajatu ila misli zalika fal qawlu bihi mimma yasugu fihi al-ijtihad. Idan har larura ta hukunta kamar irin larurar da ta auku ga Salim, to babu laifi dan an yi hukunci irin wannan. Wa rada'ul kabir la yufidu at-tahrim. Saboda haka in ka dubi hujjoji kamar misali waɗanda Ibn Qayyim Jawziya ya ƙirga, kai ka sani renon babban mutum ba shi da tasiri. Wannan babu shakka ita ce fahimta mafi inganci. Zaka gani a fatawa Ibn bin Baz a mujallar na 22 shafi na 264, yana fatawar Lajna mujallar na 21 shafi na 41. Don mace ta shayar da babban mutum, wannan shayarwan baya wani tasiri gare shi. Hadisi na gaba, wa anha, har yanzu hadisin daga Aisha ne, Allah ya kara mata yarda. Saboda haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba da gudunmawa ba kaɗan ba ta wajen karantar da mu shari'ar Allah Maɗaukaki. Yanzu in banda waɗannan mata na Annabi ba za mu san waɗannan abubuwan da suka auku ba, saboda abubuwa ne da suka auku a gidan manzon Allah, ko abu ne da ya auku a cikin gida. Kaga kai da baka cikin gidan ba za ka sani ba. Don haka yasa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taimaka ta wajen ginin shari'a, Allah ya kara musu yarda. Wato wannan hadisin ma an karɓo daga Aisha, ta ba da labari, inna Aflaha, wani mutum ana kiransa Aflahu, akha Abil Qu'aisi, dan uwan Abul Qu'ais, ja'a yasta'zinu alaiha ba'da hijabi, ya taho yana neman izinin zai shigo wajenta, gashi kuma Allah ya saukar da hukuncin hijabi. Domin lokacin da Allah ya saukar da hukuncin hijabi ya hana wato a kaɗaita da mata alhali kuma babu haramcin aure a tsakani, sai dai idan maharami ne to babu laifi don ya kaɗaita da mace. Ƙala, sai ta ce fa'ataitu Fa abaitu an azana lahu, fa abaitu, sai na ƙi masa izini, na ƙi masa izinin ya shigo. Falamma ja'a Rasulullah, a lokacin da manzon Allah ya dawo gida, akhbartuhu billadhi sana'tuhu, sai na ba mu annabi labarin abin da na aikata. Ga wani ɗan uwana ne su ɗin Aflahu ya taho ya nemi ya shigo, na hana shi. Fa'amarani an azana lahu alayya, sai annabi ya min izini, ya min umarni in yi masa izinin ya shigo. Annabi ya yi ma Aisha umarnin ta yi ma wannan bakon da ya zo wurinta, ta yi masa izinin ya shigo. Wakala, sai annabi ya ce, innahu ammuki, ai babbanki ne, in ji manzon Allah. Annabi ya ce ai babbanki ne. Muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu ma yahillu min ad-dukhuli wan nazar ila an-nisa fi rida, hadisi na 2644, da kuma Sahihu Muslim, babu tahrimin rida'a min ma'il fali, hadisi na 1444. Wato wannan shi ya nuna cewar Aisha ta daddara. Wancan karo annabi ya shigo gida ya samu wani, manzon Allah ya tsananta fushinsa kuma ya gaya mata ƙa'ida, ya ce ku duba suwaye ‘yan uwanku da kuke bari suna shigowa. Ba kowaye yake zama ɗan uwa ba saboda an sha nono da shi, saboda shan nonon yana da ƙa'ida, saboda haka sai ta kiyaye. Yanzu wannan karo sai ga wani ya taho kuma ɗan uwanta ne shi ma ta hanyar reno, ba ta hanyar dangantaka ba na jini, ta hanyar reno. Sai gashi ya taho shi ma yana neman izinin shigowa. Kaga ba ta ce shigo ba ai, tunda annabi ya yi mata gargaɗi. Yadda hadisin ya zo, ta ce ja'a ammi minar raba'a. Wannan yana Sahihul Bukhari, saboda Ibn Hajar yakan rubuta hadisansa riwaya bil ma'ana kawai, amma ba asalin nassin hadisi yake bayyana ba. Yanda hadisin ya zo, ta ce ja'a ammi minar raba'a, wani baffana, baffana ta hanyar raino, ba baffanta ta hanyar dangantaka ba. Kaga baffa ta hanyar dangantaka shine wanda tsatsansu ya zama ɗaya, kamar misali ɗan uwan Sayyiduna Abubakar, kaga shine baffanta. To wannan baffanta ne ta gefen raino. Sai ya taho, fasta adana alayya, ya nemi izinin shigowa gare ni. Fa abaitu an azana lahu, sai na ƙi Umar izini, hatta as'ala Rasulallah, na ce ba zai yiwu ba sai na tambayi manzon Allah. Faja'a Rasulullah, sai ga manzon Allah ya zo. Fasa'altuhu an zalika, na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai annabi ya ce innahu ammuki, ai babbanki ne. Fa'azani lahu, kimar izini. Qalat, sai ta ce a'a, ya aka ya zama babbana? Qultu ya Rasulallah, innama arba'atnil mar'atu, mace ce ta shayar da ni, walam yurdi'ni rajulu, ba namiji ba ne ya shayar da ni, saboda haka ya za a yi shi ya zama baffana? Qalat, ta ce, fa qala Rasulullah, sai annabi ya sake cewa innahu ammuki, baffanki ne, falyalij alayki, sai ki bari ya shigo, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, Aisha ta ce to wa zalika ba'da an duriba alaina alhijab, wannan ya tabbata bayan Allah ya saukar da hukuncin hijabi. Saboda haka sai Aisha ta bayyana ka'ida, sai ta bayyana ka'ida bisa ga fahimtar ta da maganar manzon Allah. Ya harumu min ar-rada'a ma ya harumu min al-wilada. Kaga ta tabbatar da wannan ka'ida bisa fahimtar ta da maganar manzon Allah. Ya harumu min ar-rada'a ma ya harumu min al-wilada. Abin da yake haramta ta hanyar reno yana kama da abin da yake haramta ta hanyar dangantaka, wato ta hanyar haihuwa. Kenan idan har mace ta shayar da kai, to wannan shayarwan yana haramta duk abin da haihuwa ke haramtawa. Misali, idan mace ta shayar da kai, to kaga kenan kamar ita ta haife ka, shine abin da Aisha take nufi.
Kamar ita ta haife ka, saboda haka ‘ya'yanta su ma ƙannanka ne da yayunka, uwarta kamar uwa ce gare ka, wato komi na dangantaka ya zama ɗaya. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a suratun Nisa'i, wanda Allah yana ƙirga matan da aka haramta mutum ya aura, wa ummahatukum allati arda'anakum, uwayenku waɗanda sun rene ku, wa akhawatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku mata waɗanda aka rene ku tare, ba za ku babu aure a tsakaninku da su. To wannan hadisin na Aisha yana Sahih Bukhari, babu shahadati alal ansabi, hadisi na 2644. Wannan riwayar tana cewa ista'adana alayya Aflahu, Aflahu ya taho gida ya nemi izinin yana so ya shigo wurina, sunan shi Aflahu. Falam azan lahu, ban masa izini ba. Faƙala, sai shi ɗan uwan natan sai ya tambayi Aisha, ya ce mata, a tahjibina anni wa ana ammuki? Yanzu kina saka shamaki tsakanina da ke bayan ni babbanki ne? Shi wannan ɗan uwan nata yake gaya mata haka, bayan ni babbanki ne sannan kina sa shamaki a tsakanina da ke? Sai ta ce wa kaifa zalika, taya aka yi ka zama babbana? Ƙala, sai shi ɗan uwan nata ya ce, arba'atki imra'atu akhi bilabani akhi, ɗan uwana matarsa ta rene ki, ɗan uwansa, wato matar ɗan uwansa ta rene Aisha. Tunda matar ɗan uwansa ta rene Aisha, kaga shi kuma ya zama babbanta. Kaji inda sai zama yana da ilimi, ya san wani abin da ita Aisha tana gida ɗaya da manzon Allah bata ma sani ba. Kaga sha'anin ilimi, saboda haka shi ilimi ba shi da mahalli. Allah ka ƙara mana. Wato ta bata sani ba, sai ta ce a'a ba haka ba ne, fa inna aka Abal Qu'aisi, ainihi shine mijin matar da ta shayar da Aisha, ana ce masa Abul Qu'aisi, laisa huwa arda'ani. Sai take ce mar na yarda dan uwanka shine Abul Qu'aisi, mijin matar da ta shayar da ni. To ai ba shi ya shayar da ni ba, matarsa ce ta shayar da ni. Walakin arba'atni imra'atu Abil Qu'aisi, matar dan uwanka ita ta shayar da ni, ba shi ya shayar da ni ba. Wannan yana Sahih Bukhari. A Sahihu Muslim kuma, wa kana Abul Qu'aisi zawjul mar'a, sunan mijin matar da ta shayar da Aisha, allati arba'at Aisha ta sunansa Abul Qu'aisi. Saboda haka da suka dan samu jayayya da wannan, sai ta ce bari manzon Allah ya taho zan tambaye shi. Sa'alat an dalika Rasulullah, sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai manzon Allah ya ce sadaqa Aflahu, ai Aflahu din ya faɗi gaskiya, i'zan lahu, kimar izini ya shigo dan kuwa babban ki ne. Sannan akwai hadisin Amratu bintu Abdurrahman da ta rawaito game da Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhbaratha anna Rasulullahi kana indaha. Akwai ranar da Annabi yana gidan Aisha, wa annaha sami'at sauta rajulin yasta'dhinu fi baiti Hafsa. To da yake gidajen matan Annabi a jere suke, Annabi yana gidan Aisha, sai Aisha ta ji muryan wani mutum yana neman izinin shiga gidan Hafsa. Hafsa kuma matar manzon Allah ce. Ƙala, sai Aisha ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, haza rajulun yasta'dhinu fi baitika, ga wani mutum yana neman izinin zai shiga gidanka, wato zai shiga wajen Hafsa. Faƙala Nabi, sai Annabi ya ce, urahu fulanan, ai ina ganin wane ne. Shi ma Annabi ya ji murya kuma ya gane. Sai ya ce, li'ammi Hafsa min ar-rada'a, ai baffan Hafsa ne sun ta hanyar reno. Wannan da yake sallama a gidan Hafsa baffanta ne, amma ba ta hanyar dangantaka ba, ta hanyar reno. Sai Aisha ta ce, law kana fulanun hayyan, yanzu ya Rasulullahi kana nufin cewa ni ma da wane yana da rai, li'ammi min ar-rada'a, wani baffanta shi ma ta hanyar reno suka haɗa dangantaka da Aisha.
Take tambayan annabi, to ya riga ya rasu. Sai ta ce masa, ya Rasulallah, kana nufin da wane yana nan baffana ne ta hanyar reno da kala alayya, yana da damar ya shigo gidan nan ya zo gare ni? Faƙala, sai annabi ya ce na'am, ƙwarai kuwa. To sai annabi ya bata wannan ka'idan, arraba'atu tuharrimu ma tuharrimu wilada. Reno yana haramta duk abin da haihuwa yake haramta shi. Duk abin da haihuwa zai haramta, to reno shi ma yana haramtawa. Hadisin yana Sahih Bukhari, akwai babi musamman da yayi, yuharrimu min ar-raba'ati ma yuharrimu min an-nasabi, hadisi na 599. Falamma kanat tilka al-mar'atu umman laha. Yanzu idan muka dubi abin da ya faru, wannan ya taho gidan Aisha, sunan shi Aflahu, ya yi sallama, Aisha ta ƙi ba shi damar shigowa. Yake gaya mata dangantakar shi da ita, wansa, matar wansa ta shayar da Aisha, kaga kenan shi ya zama babbanta, shi ya zama babbanta. To bata gamsu ba, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ta tambayi manzon Allah, sai annabi ya tabbatar da haka din. Babu shakka idan mace ta shayar da yaro, mijin matan ya zama uba ga yaron, ƙanin mijin ko wan mijin ya zama baffa ga yaron. To abin da ya faru ga Aisha kenan, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar da wannan ɗin, aballaha, wato ummal tilkal mar'atu, ita matan da ta shayar da Aisha ta zama uwa ga Aisha. Kana zaujuha, mijin matan fa ya zama aballaha, ya zama tamfar baba ne ga Aisha. Wa akhu zauji, dan uwan mijin matan fa sai ya zama amman laha la mahala, dan uwan mijin sai ya zama baffan Aisha ne babu makawa. Saboda haka Ibn Hajar da yake sharhin waɗannan hadisai a littafin Fathul Bari, wannan yana mujallar na 9 shafi na 130, ya ce wa fil hadisi anna laban al-fahali ya harum. Wannan hadisin yake tabbatar mana idan mace tana shayar da yaro, mace tana shayar da yaro, mijin matar yana tarawa da ita, to babu shakka wannan yana tasiri ga dangantakar wannan yaro da ake shayar da shi. Wanda shi ake nufi da, wato shi ake nufi da labanul fahali. Sai a ce ai nonon mijin matan, alhali namiji ba shi da nono. Ai shi jima'in da yake da ita wannan matan ya yi tasiri ta wajen samar da nono, kuma wannan nonon aka shayar da yaro. Saboda haka kenan wannan mijin matan yana zama tamfar uba ga wanda aka rene shi. Idan mace ta rene yaro, to mijinta yana zama uba ne ga wannan yaron. Don haka fatantashirul hurmatu liman irtada'a sagiru bi lamanihi fala tahillu lahu bintu zawjil mar'a. Don haka idan mace ta shayar da yaro, to ‘yarta ta zama haram ga wannan yaro, ba zai aure ta ba saboda ‘yar uwarsa ce, ba zai aure ta ba. To kuma ba ita kaɗai ba, idan mace ta shayar da yaro, mace ta shayar da yaro, ita wannan matar tana da kishiya, matar tana da kishiya, kishiyar tana da ‘ya, wannan yaron ba zai auri ‘yar wannan kishiyar ba. Me dalili? Saboda mijinsu ɗaya ne. Mace tana shayar da yaro, ita wannan matar da take shayar da yaron ai tana da miji, shi mijin yana da wata mata, wannan matar ta haifi yaro. To wannan yaro da aka shayar da shi ba zai auri 'yar kishiyar ba. Kaga dai kishiyar ba ita ce ta shayar da shi ba, amma ba zai aure ta ba. Don me? Saboda mijinsu ɗaya ne. Mijinsu ɗaya ne. Mijin wacce ta shayar da yaron shine mijin waccan matan da ta haifi yarinyar. Saboda haka 'ya'yan kishiyar ma ba zai aure su ba. Kaga kenan wannan yana nuna akwai tasiri ta sashin mijin da yake mijin matar da take shayar da yaro, kamar yanda Ake samun dangantaka a tsakanin yaro da wacce ta shayar da shi, haka nan kuma ake samun dangantaka a tsakanin yaro da mijin matar da ta shayar da shi. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alƙur'ani, kuma wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Ibn Hajar ya ce zahabal jumhur min as-sahaba wa tabi'ina wa fuqaha'il amsari, da sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai da manyan masana na biranen duniya, ya ƙirga su, ya ce kamar al-Imam al-Auza'i, kamar al-Imam sauri. Idan aka ce al-Imam al-Auza'i a yankin Sham babu kamar shi. Idan aka ce al-Imam Abu Hanifa a yankin Iraki babu kamarsa. Idan aka ce Ibn Jurayj a yankin Makka babu kamarsa. Idan aka ce al-Imam Malik a yankin Madina babu kamarsa. Ya ce da al-Imam Shafi da al-Imam Ahmad, wannan ita ce fahimtar su gaba ɗaya. Ila anna labanal fahali yuharrimu, idan mace ta shayar da mutum, to kamar yadda dangantaka take haɗuwa a tsakanin yaron da ita wannan mata, haka nan kuma dangantakar tana haɗuwa a tsakanin yaron da mijin matan. In ka lura, shi yasa aka samu baffa wannan dan uwa na Aisha, wannan dan uwa na Aisha da ya taho wajen Aisha, Aflahu, a lokacin da ya nemi ganin Aisha taki, yake mata bayani, ya ce ai ni baffanki ne. Ta ina ya zama baffan Aisha? Saboda shi kanin mijin matar da ta shayar da Aisha ne. Ashe kaga kenan dangantaka tana haɗuwa a tsakanin yaro da mijin matar da ta shayar da yaron, kamar yadda dangantaka take haɗuwa tsakanin yaro da ita wannan matar. Wannan shine, wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Shi yasa Ibnu Hajar ya kawo wannan hadisin dan ya nuna maka shayar da yaro yana da tasiri a tsakanin yaron da matar da ta shayar da shi, kuma yana da tasiri a tsakanin yaron da mijin matar da ta shayar da shi. Mijin matar da ta shayar da yaron shi ma akwai dangantaka a tsakaninsa da yaron da aka shayar. Wannan yana Kitabut Tamhid a mujallar na 8 shafi na 242, da kuma littafin Almudawwana, yana littafin Almudawwana mujallar na 2 shafin 296, yana Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i mujallar na 5 shafi na 37. Haka nan Kitabul Muhalla yana shafi na 2 a mujalladi na 10. Sai mu je hadisi na gaba. Wa anha, har yanzu an karbo hadisin daga Aisha. Kaga inda ya jero hadisai game da Aisha, Allah ya kara mata yarda. Duk waɗannan hadisai Aisha take ruwaito su. Qalat, Aisha tace kana fi ma unzila min alquran, daga cikin ayoyin da aka saukar na alqur'ani akwai wata aya a da, ashru raba'atin ma'lumatin yuharrimna, ita ce ayar. Kaga wannan aya ce a da can, amma idan an karanta zaka ji kai kai wannan ba alqur'ani ba ne, saboda Allah ya riga ya cire shi daga alqur'ani, shi yasa kake jin shi ma daban. Amma a da aya ce, aya ce mai zaman kanta na alqur'ani. Ta ce a da daga cikin ayoyin da Allah ya saukar alqur'ani, ashru raba'atin ma'lumatin, raino sau 10. To kuma renon, saboda a kawar maka da shakka, aka ce sanannu, sanannun reno sau 10, yuharrimna, suna haramta aure a tsakanin yaro da matar da ta shayar da shi. Reno sau 10. Sai Aisha ta ce thumma nusikhna, sai aka goge waɗannan ayoyin, aka goge wannan aya. Daga baya kenan Allah ya goge wannan aya bi khamsin ma'lumatin, aka ce reno 5 sanannu. Kaga da an ce reno 10 sanannu, daga baya sai Allah ya goge reno 5 sanannu. To a nan ba a goge wannan ba, ba a goge hukuncin ba, amma an goge ayar, babu ita, babu ita a cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa baka ji ana karanta wannan aya.
Fatuwufiya Rasulullah, sai manzon Allah ya rasu, wahiya, amma asali a Sahihu Muslim ba hiya ba ne, wa hunna. Asalin wannan kalma a Sahihu Muslim, wa hunna fi ma yuqra'u min alquran. Manzon Allah ya rasu alhali wannan tana cikin ayoyin Alqur'ani da ake karantawa. Wato annabi ya rasu ya bar wannan hukunci, ba a goge wannan hukuncin ba. Saboda haka hukuncin yana nan a matsayin reno biyar suna haramta aure a tsakanin mace da yaron da aka shayar. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, yana babu tahrim bi khamsi rada'atin. Haramcin aure yana tabbata idan aka samu reno sau biyar. Shine hadisi na 1452. In ka dubi sharhin al-Imam Nawawi, yana juz'i na 10 shafi na 39. Al-Imam Nawawi ya ce ma'anar hadisin nan, annan naskha bi khamsi raba'atin, an goge wancan hukunci na farko da Allah Maɗaukaki ya saukar da aya a matsayin sai an yi raino sau 10 sannan yake tasiri ta wajen haramta aure a tsakanin mace da yaro. To daga baya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya goge wancan 10, ya sa madadinsa khamsu rada'atin, raino biyar. Wa ta'akhkhara inzaluhu jiddan, Allah ya jinkirta saukar da wannan hukunci na cewa reno biyar har aka kai ga rasuwar, kusa da rasuwar manzon Allah. Wato annabi ya kusan ya rasu sai Allah ya saukar da hukuncin cewa raino biyar, raino sau biyar yake haramta aure a tsakanin mace da yaro. To wufiya wa ba'dun nas yaqra'u khamsu rada'atin. To duk da cewar Allah maɗaukaki ya goge wancan hukunci na cewa raino sau 10 an mayar da shi raino sau biyar, kuma an share ayar, babu ayan a cikin Alkur'ani, amma hukuncin yana nan. Sai aka wayi gari mutane suna ta karanta wannan ayar ba su ma san cewa an goge ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wa ba'dun nasi yaqra'u khamsa raba'atin. Akwai wasu mutane da suke karanta wannan a matsayin ayar Alkur'ani. Me yasa? Yaj'aluha qur'anan matluwan likaunihi lam yablughu an-nasakh, saboda labarin cewa Allah ya goge wannan aya bai iso ga mutum ba. Zaka samu wasu ba su sani ba, saboda ba duka mutane ke sanin Allah ya goge wannan aya daga cikin Alkur'ani ba. Akwai waɗanda ba sani ba, ba san cewa an goge ayar ba har annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai suna karanta wannan aya a matsayin Alkur'ani. Shine abin da Aisha take faɗa, lam yablughu an-nasxu liqurbi ahdihi. Ba mamaki saboda bai daɗe da musulunta ba, saboda haka yana karanta wannan a matsayin ayar Alkur'ani, bai san cewa an goge ta ba. Falamma balagahumun nasxu ba'da zalika, amma daga baya kowa ya sani Allah ya goge wannan a matsayin ayar Alkur'ani, amma hukuncin yana nan. Kaga kenan Allah yakan goge aya ya bar hukunci. To daga lokacin sai aka wayi gari duk musulmai sun daina karanta wannan a matsayin aya ta Alkur'ani. Al-Imam Nawawi ya ce wa ajma'u ala anna hadha la yutla, duk malaman sunna sun yarda cewar babu wata aya da ake karantawa mai kaman haka a yanzu, babu wannan a matsayin ayar Alkur'ani. Sai ya ce mana wan nasxu salasatu anwa'in, gogewa yana da nau'i uku. Na ɗaya, ma nusikha hukmuhu wa tilawatuhu, akwai ayar da Allah zai goge ta kuma ya goge hukuncinta, an goge karatunta kuma an goge hukuncinta. Misalin wannan aya ita ce waccan ayar farko da Aisha take ba da labari, ashiri raba'atin ma'lumatin. A da Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan a matsayin ayar Alƙur'ani, reno sau 10 sanannu suna haramta aure a tsakanin mace da yaro. To kaga babu ayar a yau, babu kuma hukuncin ma a yau. Allah ya goge ayar sannan kuma ya goge hukuncin. Sai ya ce na biyu, ma nusikhat tilawatuhu duna hukmihi, akwai ayar da za a goge karatun, karatun kaɗai aka goge, Amma hukuncin yana nan. Shine sai ya ba da misali da wannan aya ɗin da Aisha take faɗa, khamsu rada'atin, cewa reno sau biyar yana haramta aure a tsakanin mace da yaro. To kaga wannan dacen a matsayin aya ne, an goge ayan amma kuma hukuncin yana nan. Sannan akwai wata aya ta Alƙur'ani, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma, idan tsoho da tsohuwa sun yi zina ku jefe su. Wannan da ayar Alƙur'ani ne, amma daga baya Allah ya goge ta, ya goge ta, amma hukuncin fa yana nan, hukuncin yana nan. Idan tsoho ya yi zina ko tsohuwa ta yi zina, tunda sun taɓa aure, hukuncin su jifa ne, amma ayar Allah ya goge ta. Sai ce na uku, ma nusikha hukmuhu, akwai ayar da za a goge hukuncin, wa baqiyat tilawatuhu, amma karatun ayan fa yana nan. Zaka ji an goge hukuncin amma ayar tana nan a cikin Alqur'ani. Sai ce wa hadha huwa al-aksar, to wannan shi yafi yawa. Kuma har yanzu a cikin Alqur'ani akwai kamar misali aya ta 240 ta Suratul Baqara, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim, inda Allah madaukake yake tabbatar da matar da mijinta ya rasu, ita wannan mata kamar in ka dubi ya zo da bayani kashi biyu, kamar da muka bayani mun wuce bayaninsa a baya. Mace za ta zauna ta kaban shekara ɗaya, wannan da ne, daga baya sai Allah ya goge, amma ayat tana Alƙur'ani har yanzu. Saboda haka goge hukunci yana tabbata nau'i uku a cikin Alƙur'ani, kamar da al-Imam Nawawi ya faɗa. Ana iya goge hukunci da tilawar gaba ɗaya, a goge ayar kuma a goge hukuncinta. Sannan na biyu, ana iya goge ayar amma a bar hukunci. Saboda haka daga cikin misalin haka shine akwai ayar da take cewa idan mace ta yi renon yaro sau biyar, to wannan yaro haramcin aure ya shiga tsakaninsa da ita da kuma wani nata. To wannan ayar Allah ya goge ta, amma hukuncin yana nan har yanzu. To sannan na uku, a goge hukunci a bar tilawa. Za ka samu ayar tana Alƙur'ani amma hukuncinta an goge. Wannan yana daga anwa'un naskhi wanda yake tabbata a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma, kuma an karɓo hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas ya ba da labari, shi annabi urida ala ibnati Hamzata, an nemi ya auri ‘yar Hamza. An nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri ‘yar Hamza. Idan aka ce urida, an neme shi, an yi nufinsa da cewa ya auri ‘yar Hamza. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna la tahillu li, ita ‘yar Hamza ba ta halatta gare ni. Sai annabi ya bayyana dalilin da ya sa yarinyar Hamza ba ta halatta gare shi ba. Innaha ibnatu akhi min ar-rida'a, saboda ita ‘yar ɗan uwana ne ta hanyar reno. Sai annabi ya bayyana ka'idar wa ya harumu minar rada'a ma ya harumu minan nasabi. Abinda yake haramta ta dalilin reno daidai ne da abin da yake haramta ta dalilin dangantaka. Muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara wa ummahatukum allati arda'anakum, hadisi na 2645. To amma yadda hadisin ya taho, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ala tatazawwaj ibnata Hamza? Wannan shine a Sahih Bukhari. Aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ba za ka auri yar Hamza ba? Qala, sai annabi ya ce, innaha ibnatu akhi min ar-rida'a, ai ita yar dan uwana ta hanyar reno ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrim ibnati al-akhi min ar-rida'a.
Hadisi da 1447, an Ibn Abbas annan nabiy sallallahu alaihi wasallam urida ala ibnati Hamza. Wannan riwayar da ya zo a Bulugul Maram riwaya ce ta al-Imam Muslim. To al-Imam Muslim ya kawo cikakken labarin yadda abin ya faru kafin wannan hadisin. Hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali shi ya ba da labari, ya ce ƙultu, ni ne na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ma laka tatawaqqu fi Quraishin wa tad'una? Ya ce, ya Rasulallah, me yasa kake zaɓen mata, kana auren mata daga Quraishawa, mu kuma gidan Banu Hashim, zuriyar Banu Hashim ka bar mu? Wa tubaligu fil ikhtiyari, sai zama matan da kake aure daga Qurayshawa, amma mu asalin Banu Hashim ka bar mu. Wato kenan Sayyidina Ali yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi auren zumunci, yana auren Qurayshawa, to amma kuma ainihin danginsa Banu Hashim, sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam babu auren da yake daga wannan. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, wa inda kun shay'un, kuna da wani abu ne a naku dangin? Manzon Allah ya tambayi Sayyidina Ali. Qultu na'am. Sai Sayyidina Ali ya ce, ƙwarai kuwa muna da wanda ya kamata a ce ka aura amma baka aura ba, bintu Hamza, yar Hamza. Ai kaga Hamza babban manzon Allah ne, da baban Annabi da Hamza mahaifinsu ɗaya, shine Abdul Muttalib. Kaga kenan Hamza babban Annabi Muhammad ne. Saboda haka babu shakka asali yar Hamza halal ne Annabi ya aure ta. ‘Ya'yan baffanni suna iya auren juna, wannan ba laifi ba ne. Kamar mutum ya auri ‘yar baffansa, mutum ya auri ‘yar kawunsa, jikan kawunsa, jikan baffanka, wannan duk halal ne. Shi ne ya sa sai ya ba wa Annabi misali da ‘yar Hamza. To sai manzon Allah ya ce, inda halata hilluli, ‘yar Hamza ba ta halatta gare, ba wai saboda ‘yar babban Annabi ba ce, babu shakka ta wannan gefe halal ne Annabi ya aure ta. Matsalar ita ce, innaha ibnatu akhi min ar-rida'a, mace ɗaya ta shayar da Annabi, ta shayar da Hamza. Idan aka ce mace ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ta shayar da babban manzon Allah, to wannan babban annabin ya zama kuma ɗan uwan manzon Allah, ya zama tamfarwa ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ‘ya'yansa kamar ‘ya'yan wa ne. Kaga wa ba zai ƙani ba zai auri ‘yar wansa ba, wa ba zai auri ɗan ‘yar ƙaninsa ba. Shine abin da manzon Allah yake gaya masa Sayyidina Ali. Ya ce asali ina da damar in auri yarinyar Hamza saboda baffana ne, amma tunda mun sha nono ɗaya, to kaga kenan Hamza ya zama ɗan uwana, ya zama wana minar raba'a. Shi yasa sai Annabi ya kawo ƙa'ida ɗin, ya ce ya haru minar raba'a ma ya haru minar nasabi. Idan har kuka sha nono ɗaya da mutum, to kamar haɗa dangantaka ne ta wannan gefen. Yanda ka san dangantaka na jini, haka nan reno yake samar da wato dangantaka shi ma, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wannan misali kenan. Sannan ba nan kaɗai ba, akwai hadisin Ummu Habiba, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba ita ce yar Abu Sufyan. Ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ankih ukhti Azza bintu Abi Sufyan. Ta ce, ya Rasulallah, ka auri ‘yan uwata, tana da ƙanwa, ubansu ɗaya. Ita Ummu Habiba babanta shine Abu Sufyan, tana da ƙanwa Azzatu, sunanta Azzatu bintu Abi Sufyan. Take gaya wa Annabi, ya Rasulallah, ka auri Azza. Kaga kenan Annabi yana auren ya auri ƙanwa a lokaci guda. Shine sai manzon Allah ya ce, fa af'alu ma za. Da farko tambayan Annabi take, tana cewa, ya Rasulallah, ko kana sha'awar Azzatu, ko kana da buƙatar Azzatu bintu Abi Sufyan, kana da buƙata? Sai Annabi ya ce, af'alu ma za, in yi mai da ita? Sai ita Ummu Habiba ta ce, tankihu, ka aure ta mana.
Kala sai annabi ya ce atuhibbi ne, yanzu kina son haka? Annabi yake tambayanta, yanzu kina son in auri kanwarki? Muna ina aurenki, ina auren kanwarki? Afa tuhibbina zalika? Fa qala, sai ta ce na'am ya rasulullah. Ka duba yadda waɗannan mata suke son alkhairi, wato tana sha'awar kanwarta ita ma ta auri mijinta, tana sha'awar kanwarta ta auri mijinta saboda fatan su dace da samun aljanna, su fatan su samun rahamar Allah. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata fa inna zalika la yahillu li, ai hakan baya halatta gare ni. Manzon Allah ya ce hakan baya halatta gare ni. Qala, ta ce fa qultu ya rasulullah fa inna natahaddasu annaka turidu an tankiha Durrata bint Abi Salama. Ta ce ya Rasulullahi, ai mu matanka muna hira, muna gani kamar za ka auri Durra ‘yar Abu Salama, kuma annabi yana auren uwarta, manzon Allah yana auren Ummu Salama. Sai ta Ummu Habiba take cewa mu gani muke kamar za ka auri ‘yar Ummu Salama. Kala sai manzon Allah, ‘yar Abu Salama kai, sai manzon Allah ya ce bintu Abi Salama, kina nufin Durra ‘yar Abu Salama? Kala na'am, ta ce ƙwarai kuwa. Kala sai manzon Allah ya ce lau annaha lam takun rabibati fi hijri, ko da a ce bata girma a hannuna ba. To tunda annabi ya auri uwarta, ya auri Ummu Salama, kaga yar Ummu Salama tana gidan, yar Ummu Salama tana gidan, kaga kenan baya halatta ga manzon Allah ya aure ta, tunda ta girma a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam fi hijiri. Yace ma halatta li, duk da hakan ma bata halatta gare ni ba. Me yasa bata halatta gare ni ba? Sai annabi ya ce innaha ibnatu akhi min ar-raba'a, saboda ita ma yar dan uwana ne ta gefen reno. Saboda annabi ya ce arba'atni wa Aba Salama Suwaiba, Suwaibatul Aslamiyya, ta rene ni tare da Abu Salama. Abu Salama shine mijin Ummu Salama. To kaga yar Abu Salama ta zama ya ga manzon Allah, saboda Abu Salama ya zama kamar wan annabi sallallahu alaihi wasallam ko kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan wa ba zai auri yar kaninsa ba, shine abin da manzon Allah yake gaya musu. Sai annabi ya kwabe ta ya ce fala ta'ridanna alayya banatikunna wala akhawatakunna wala akhawatikunna, ku daina tallata min ƴaƴanku da ƴan uwanku. Manzon Allah ya ce ku daina tallata min ƴaƴanku da ƴan uwanku, ba daidai ba ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu taharimin rabiba, babu taharimin rabiba wa uktil mar'a. Da na so mu ƙarasa babin, amma aikin ashe da yawa. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya mana gafaran kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.